Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Jama'a, matsala ce ta network, amma muna fatan Allah da ta warware. Muna kan gabar magana kan wannan zawarci na 'yan tatsine zuwa ga shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. Muna bayyana wani nau'i na mamaki cewa me ya kawo 'yan tatsine neman wato ƙawance da 'yan Tijjaniya. Wannan lamari a bayyane yake cewa 'yan tatsine sun ga akwai wani yunƙuri da ake yi yanzu, ana tuntuɓar shugabanni, ana so su tilasta wa 'yan tatsine su amsa goron gayyata, dolen su a tattauna da su. Dole a zauna a tattauna da su, a yi munazara da su don bayyana wa duniya ƙaryar abin da suke kai na wannan addini da ya ƙunshi ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ina fata muna fahimta, yawan musulmi. To wannan shine abin da ya kawo 'yan tatsina neman ƙawancen 'yan Tijjaniya. Suna ganin za su samu mafaka a wajen shehunnan ɗariƙa. In suka ƙulla ƙawance da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, to mafaka ta samu. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya za su ba su mafaka, wannan zai hana a kawo su a tutsiye su. Ina ba muna fahimta. To sai muka ce da su 'yan tatsinan da suke tunanin akwai mafaka a wajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya, da su shehunan ɗariƙar Tijjaniya da suke ganin ba za a iya kawo ƙarshen 'yan tatsina ba sai sun dafa, sai sun sa hannu, duka kowanne na kan ɓata. Da'ufa ɗalibu ne wal matlubu. Shi ɗan tatsine da yake tunanin akwai mafaka cikin abota da shehunan ɗariƙar Tijjaniya, wannan hauka ne da rashin sanin Allah. Babu mafaka. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilaihi. Kaga ne ɗan tatsi ne, babu mafaka a wajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Mafaka guda ɗaya ce, shine wallahi komawa zuwa ga Allah. Fafirru ila Allah, ita ce mafaka. Mafaka ɗaya da kake da ita ɗan tatsi ne shine maza ka ruga ka koma ga Allah ta hanyar imani da duk abin da manzon Allah ya zo da shi, da yadda da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai yayi magana cikin addini. Maganar manzon Allah ba daidai take da maganar kowa ba sallallahu alaihi wasallama. Ka gane, wannan ita ce mafaka. Amma zuwa wajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya da ƙulla ƙawance da shehunan ɗariƙar Tijjaniya, na rantse ma da Allah, ɗan tatsina wannan ba zai baka mafaka ba. To mu koma wajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Tunanin da kuke yi, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, cewa idan ba ku sa hannu ba, ba za a samu damar titsiye 'yan tatsine, ba za a iya yin nasara akan 'yan tatsine da rusa su ba, da kawo ƙarshen kafircinsu da tsagerancinsu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuna ganin in ba ku sa hannu ba, ba zai yiwu ba? Kuma bari mu ba ku amsa. Kuma bari mu ba ku amsa. Amsar shine dama ba sa hannunku ne yasa aka yi nasara akan wancan ba na Kuje, wanda ya hijira daga Kano zuwa Kuje, shehi na Kuje. Ba sa hannunku ne yasa aka yi nasara a kansa ba. Ina ma da muna fahimta. Amma abin da ya ja, abin da ƙungiyar Izala ta yi wancan lokacin na kuskure, ta yi tunanin cewa dole sai an gamo da Tijjaniya da Ƙadiriya, sai an yi kwashe-kwashe kafin a samu nasara. Tun a lokacin muka gaya musu, kun san mu ba munafurci. A lokacin muka gaya wa su abin nan Dr. Abdullahi Balalau da su Malam Kabiru Gombe da su Malam Abdullahi, Malam Abdulwahab Abdullahi Kano, Malam Abdulwahab, da duk wanda ya jagoranci a wancan lokacin, ya ce a nemo goyon bayan 'yan Tijjaniya kuma hakan zai sa a yi nasara. Tun a wancan lokacin wallahi ba munafurci, muka ce musu wallahi wannan ba shi da wani tasiri, a ƙarshe ma zai zama matsala. To gashi ya zama. Yau 'yan Tijjaniya ne suke gorantawa ƙungiyar Izala, suke gorantawa su Malam Abdulwahab cewa da ba dan da goyon bayan su ba a wancan karan, da ba a yi nasarar daƙushe Wannan kafirci da iskanci na Abdul Jabbar ba. Kuma har suke cewa yanzu ba za su ba da wata gudunmowa don kawo ƙarshen 'yan Tatsine ba. Kuma suke lale maraba da wato goron ƙawance da 'yan Tatsine suka aika musu. Suka fito gaban duniya suka nuna sun karɓi wannan goron ƙawance, kuma za su ƙulla ƙawance ɗin da su 'yan Tatsinan, kuma za su ba su kariya, za su ba su mafaka. Ina fata muna fahimta, za a samu tahaluf baina 'yan Tatsine da 'yan Tijjaniya. To da 'yan Tatsine da 'yan Tijjaniya ba'ufa talib wal matlub. Muna gaya muku cewa duka babu nasara. Abin da ya sa muka gaya wa ƙungiyar Izala tun wancan karan da ta yi tunanin ba za a yi nasara ta dakushe Abdul Jabbar ba, sai da hannun 'yan uwansa 'yan ɗariƙa. Tun a wancan lokaci muka gaya wa ƙungiyar Izala, muka gaya wa malaman da suka yi jagorancin gayyato 'yan Tijjaniya da neman su sa hannu su ba da gudunmowa wajen kawo ƙarshen. Tun a wancan lokacin sai muka ba da shawara, muka ce wa ƙungiyar Izala da malaman da suke gayyato 'yan Tijjaniya don a haɗu gaba ɗaya, suna ganin kuma ta wannan hanyar ne kawai za a yi nasara akan Abdul Jabbar. Ba a buƙatar 'yan Tijjaniya, kama yanda ba a buƙaci munafukai ba a gazwatu Uhud. Allah subhanahu wata'ala ya ce in ma aka nemi gudunmowarsu don yaƙa dalilin da ya sa muka gaya wa malaman ƙungiyar Izala ko malaman da suke gayyato 'yan ɗariƙa ko suka gayyato 'yan ɗariƙa wancan karan, muka ce musu babu buƙatar 'yan ɗariƙa, mun kafa hujja. Muka ce Allah ne ya ce lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Lokacin da Allah bai ba wa munafukai damar fita tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam zuwa yaƙin Tabuk, suka zauna suka ƙi fita, farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wa qalu la tanfiru fil har. Da Allah ya hana su fita, bai ba su damar fita ba, sai Allah ya ce alkhairi ne, saboda fitar su babu alkhairi, ba za a samu gudunmowa ta ɓangaren su ba sai dai cutarwa. In ma kun fita tare to cin duduniyar ku za su yi, za su fita tare da ku kama za su ba da gudunmowa kuma su dinga cin dunduniyar ku. Shine abin da zai faru. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitna. A gurguje ga shi.
جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض وأصابتكم مصيبة حرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما
Wato nan shugaban aƙidar wannan masussuka ne yake tsaye jikin ra'asul jarima. Wato masussuka ne yake tsaye jikin ra'asul jarima, Shehu Ɗahiru Bauchi. Ya je neman agaji, ya je neman mafaka, ya je neman ƙawance tsakaninsa da 'yan Tijjaniya. A tunaninsa wannan zai hana Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki mataki a kansa, kuma wannan zai ƙwace shi daga abin da ya fara hangowa wanda zai iya faruwa, shine wato shugabanni za su iya shiga cikin lamarin gare shi, kawai za ka iya komawa ka samu mafaka. To da haka a Malam Habibu, Kafin mu tafi gaba ta gaba, wannan zawarci daga ɓangaren 'yan yau. Allah al-musta'an. Muna ta ɗan fama dai da matsalar network. In abin ya gagara sai mu haƙura, amma tunda ya dawo bari mu ci gaba. Malam, tambayar da nake yi, nake cewa 'yan tatsine sun kawo zawarci zuwa ga shehunan ɗariƙar Tijjaniya, me a cikin wannan?
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, ka gama bayani kusan. Babu wani abu da ya rage da ya kamata a haska wa mutane su fahimta cewa sama da abin da ka faɗa, cewa shi Masussuka gaskiya ya yi wani lissafi. Wanda yake bibiyar kafafen sada zumunci zai ga wani yunkuri ko wani taro ko wani abu da ya gudana a jihar Kaduna, wanda an fito ɓaro-ɓaro an faɗi manufar wannan abu. Kafin nan kuma ma ya lura ya ji a jikinsa malam. Tun kimanin wata 2 akwai wata magana da wani babban malami a majalisar malamai ta Izala, inda ya nuna shi yana buƙatar da Allah a dukunkuno masa shi, a miƙo masa shi, a zaunar da su. Ni a duniya ban taɓa ganin mai aƙidar da yake gudun a zauna da shi ba, wallahi sai ƙwalli ɗaya shine Masussuka. Ko Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya yadda a zo a zauna da shi, zai ce ko Ibn Taymiyyah, kai ko Ibn Abdul Wahhab, kai ko Bin Baz, zai ce ya fito yaƙi gaba gaɗi babu mai iya jijjige shi.
Yawo.
Ya fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjige shi. Abdul Jabbar jarumi ne, namiji ne. Abdul Jabbar ya nuna cewa shi namiji ne, ba mata maza ba ne ba. Ta yadda tun kafin a zo a zauna da shi ya nuna ya shirya kyam, kuma ya shirya fuskantar duk wani wanda yake ganin zai zauna da shi, kuma ya shirya aran gama da duk wani wanda ya shirya a zo a zauna da shi, ya ce ko Ibn Taymiyyah ne a kawo masa. Wannan maganganun nasa da idin gayi sun ƙara gasgata lokacin da gwamnati ta haɗa masa ko aka ce za a haɗa zama da shi, sai ya dake ya ce a zo a yi ɗin. Amma wallahi malam, da ke wannan katon ƙauyen soko ne, saba likita ne, wai shi tsoro yake a zauna da shi. Wai sai ya ce a zo a zauna ta social media. Ta yadda an zo ta social media sai ya ce bai da network sanda ake zama. Yanzu ko Abdul Jabbar sanda aka zauna da shi ya ce minti 10 ya mai kaɗan. Idan a internet ake yi, a Twitter, a Facebook ake yi, don girman Allah me kuke gani zai faru da Abdul Jabbar? Tambaya za a yi mai in ta kai so nawa, ice network ya yanke, bai ji tambayar ba, a maimaita, shikenan. To yan musulmi, wannan barazana da shi Masussuka ya lura cewa akwai ta game da shi, kuma kun san me barazanar? Ba fa a kama shi ba ne ba. Barazanar shine kawai a kawo shi a yi hukuma ta shiga dan a zauna da shi. Idan an ce muku hukuma ta shiga, ba muna nufin ko ba ana nufin wai ta shiga ta kama ba Masussuka ba fa, yadda aka yi Abdul Jabbar ne. Hukuma shiga ki haɗa zama, domin babu wanda ya isa ya ɗauko wancan, ya ɗauko wannan, ya daidaita akan kujera. Haka ne malam, ya ce ku tattauna kuma a samu natija idan ba hukuma ba. Wannan shi kaɗai ne in akwai abin da ake nema a gurin hukuma, na rantse muku da Allah babu sama da wannan. Kuma ina ga ba mai saba mini, in akwai mai wani ra'ayin ya faɗa. A Najeriya babu wani mahaluki da ya isa ya ce kawai a kashe ka, a kashe ka. Haka ne ko akwai malam? Magana ce ta a zo a haɗa zama, ka zauna tare da malamai Masussuka da ka ce abin da kake faɗa ba ƙarya kake ba, gaskiya kake, to zo ka zauna, shikenan fa. Yanzu akan wannan ne kana zana ka tafi wajen Ɗahiru Usman Bauchi? Ɗahiru Usman Bauchi da ka tafi gurinsa kake so ya zo ya taimaka maka akan kada a yi me kenan? Me ya faru? Me ya faru ka tafi neman ƙawance? Me ya baka tsoro? Me ya zaburar da kai har ka canja da'awarka ka sauka ta koma Ƙur'ani Tijjaniya daga Ƙur'ani zalla, ka tafi gidan shehi? Ka ba da maza, ka kuma nuna cewa kai rago ne kuma ba za ka iya ba. To abin da muke maka albishir shine Wato waɗanda kake ganin idan suna tare da kai to ba za a yi zama da kai ba. Na rantse maka da Allah ba za su iya hana a yi zama da kai ba. Ina so ka gane me ake so a yi maka, me ake so a yi da kai, zama ne kawai na tattaunawa. Wai daga yin wannan magana malam tun wajen wata ɗaya sai ya zabura yana kira, ai shi gwamnan Katsina mutum ne mai hankali, ai mutum ne wanda yake PhD holder ne shi, ai shi kaza, ai shi kaza. Ma'ana yana ta wani daɗin baki da soki burutsu irin na ƙauyawa, wai duk dan kada a ce an haɗa zama da shi. Kawai fa zama kare abin da kake ƙudurcewa, kake kira, kake yaɗawa, zo ka yi bayanin gaskiyarka cikinsa, zo a tattauna da kai. Yanzu wannan kaɗai ya zama barazana, ya zama tashin hankali, za ka tafi kana kamun kafa. Yanzu wannan kaɗai ya zame maka tashin hankali masussuka. Yanzu wannan me kake koya ɗalibanka? Su ma su zama mata, su zama mata ragwaye da ba za su iya kare aƙidar ba. Yanzu kana wannan kenan, idan akwai ɗan tatsine a bayan gidanmu na ce mai ya zo mu zauna, yanzu ka koya mai ya gudu kenan, ya tafi gurin mai unguwa ko ya tafi gurin duk wani babba a unguwa ya ce kada a zauna da shi, shi ba ruwan kowa da shi, kowa ƙyale shi. Zama kawai tun yaushe a tarihi ake zama a ce da mutum kawo dalili? Ba Qur'ani ne ya ce maka kula tu burhanakum ba? Ko ba wannan ba Qur'ani take ba cewa ka zo ka ba da hujja? Zaman da kai ba ce za a ce maka fa wani abu ba, kawo hujjar ka. Yanzu wannan shine tashin hankalin masassaka har ya zabura ya tafi wajen sufaye. Abin da zai ba ku mamaki shine wai su kuma sufayen da aka taho gurin su a gara magallahu, wai sai suka ce to mu dai gaskiya mun taimaka a baya. Kuna ji ba za su yi Allah mun nuna alaika ad aslamu, za su yi Allah, za su yi gori. Mun taimaka a baya. Kuka taimaka akan me? Akan wanda ya zagi manzo Allah sallama? Shine yanzu kuke gori kun taimaka. Yanzu kenan an tafiya muka yi da ku mu yaƙi Bush, mu yaƙi duk wani arne da kuka yi da arne ne, yanzu haka za mu je mu gama yaƙin da ku, sannan ku zo ku dinga gaya musulmi cewa ai mu muka sara kan da ba dan mu ba da ba mu taya ku ba. Yanzu haka za a yi da ku kenan yan ɗariƙa. An yi aiki da ku, mun ji an yi aikin da ku, wanda ni a fahimta ta ma malam, babu abin da aka yi da ku, ba a yi aikin komai da ku ba wallahi. Babu wani taimako da za ku iya yi a kafa addinin Allah. Wani addinin Allah ne za ku iya taimakawa a kafa shi bayan kuna ƙudurta kishiyarsa? Saboda haka sai suka zo suna cewa to mun taimaka akan wancan. Asalin wannan magana cewa mun taimaka akan Abdul Jabbar yanzu ba za mu taimaka ba, wai fa wata fikira ce da wani yaro Alkashinawi daga Katsina malam ya ba su, su ce yana kira ga iyayenmu yan Tijjaniya, kada ku ƙara yadda, wai kada ku ƙara yadda a dinga muku ɗauki ɗaiɗai, wai kun taimaka akan Abdul Jabbar. Da me kuka taimaka? Malam ya gama bayani da ayoyin Alƙur'ani cewa wannan iya shigar da kuka yi matsala ce, kuma har yau tana nan a matsala. Har yau mu musulmi muna kallon wannan shigar da kuka yi, wannan fitar da aka yi tare da ku, wannan fitar ita kaɗai uƙubar ta yanzu ake ɗiba. Yanzu wannan yana daga cikin uƙuba ta fita yaƙi da munafukai da ba su imani ba. Wani maslaha ce ta in Abdul Jabbar ya zagi Inyas, ya ɗura mar ashar, ya zagi uban Inyas, ya ɗura wa uwar Inyas ashar. Wannan ce fa ta saka su maɗatai suka zo suka ce to bari mu taimaka ai magani. Amma su ahlus sunna su ne kaɗai wanda suka yaƙi Abdul Jabbar don aƙidar Abdul Jabbar ya ce annabi bai isa ya ce komai ba a addini, bai da ta cewa bai da kataɓis. Afwan, su da suka yaƙi Abdul Jabbar akan ya yaɓa wa annabi maganganu munana. Amma 'yan Tijjaniya sun yaƙi Abdul Jabbar ne saboda ku je ai kuna ji kuna saurara yadda Abdul Jabbar ya sassarfa wa uban Ibrahim Inyas ashar, ya sassarfa mar ashar ta uwa ta uba, ya zage uwar Inyas, ya zage uban Inyas, ya ɗuɗɗura musu ashar, ya kutuntuma musu tamaguzawa. Wannan ashar ta maguzawa da Abdul Jabbar ya kutuntuma wa uwar Inyas da uban Inyas, ya tsine musu albarka. Wannan abin da Abdul Jabbar ya yi shine abin da ya fusata 'yan Tijjaniya suka ce mu ma a zo a tafi da mu a wannan lokaci. Shi yasa za ku gane idan sun yaƙi Abdul Jabbar ne dan ya ƙaryata hadisan ma'aiki, ya zagi sahabban ma'aiki, dan ya yaɓa wa annabi bakar magana. Ai yanzu masu suka ya yaɓa wa annabi magana. Kun san mafi munin maganar?
Jijjige manzancin manzan Allah i daga tushe, ya ce Annabi Sallama ba a isa a kawo min wata magana tashi ba a cikin addini na biyu, ba zan ba. Annabi bai isa sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na je ba in je masassaka. Yanzu da wanda ya faɗi wannan maganar, Abdul Jabbar ya zaɓi wasu maganganu ne guda biyu, uku, huɗu, biyar, 10 ya faɗa ko na rashin mutunci. Amma shi wannan ƙarshen rashin mutunci shine kawai ka sa ƙafa ma ka shure ka ce annabin ma baka yadda da manzancinsa, cewa wai ya da wani saƙo da zai karantar da kai ya koya ma wai Qur'ani ba za ka gane ba sai ma bayani.
Malam.
Na'am.
Gaba mafi mahimmanci da muke so mu ji jawabi a kanta shine 'yan Tijjaniya ko shehunan ɗariƙar Tijjaniya suna ganin da haka sai suka ga in sun cire hannu.